A yanzu yanzu babban jami'in ƙungiyar Hamas Osama Hamdan ya kawo ƙarshen cece-kuce da gutsuri-tsoma da ƙasar Isra'ila ke ci gaba da yi tare da jan ƙafa akan yunƙurin ƙudurin tsagaita wuta da sakin fursunoni. Ƙasar Isra'ila a baya ta ayyana cewa wajibi ne Hamas ta fara sakin dukkanin fursunonin ta garkuwa da su kafin janyewarta daga iyakokin yaƙi a zirin Gaza. Yayin da a ɓangare ɗaya yanzu yanzu ƙasar Isra'ila ta ƙara yin sabuwar sanarwa inda ta bayyana cewa bata amince da ƙudurin tsagaita wuta kamar yadda kafofin watsa labarai ke bayyana cewa ƙasar ta amince ba. Inda Isra'ila ta bayyana cewa wani taro da za ta shiga tsakanin masu ruwa da tsaki da kuma ministocin ƙasar a yammacin yau Alhamis shine abin da zai yanke makomar yaƙin baki ɗaya. Ta amince da tsagaita ko ta amince da tsagaita wuta ko kuma bata amince ba. Sai dai a wannan lokaci Usama Hamdan ya fidda sanarwar cewa babu martanin sakin dukkanin wasu ɗaurarru wanda suke hannun ƙungiyar mayaƙan Hamas. Ya ƙara maimaitawa cewa babu sakin duk wasu ɗauraru wanda ke tsakanin ƙungiyoyin guda biyu, inda ya bayyana cewa hakan zai samu ne kaɗai matuƙar aka kawo ƙarshen yaƙin, inda ya bayyana amincewa da yarjejeniyar tsagaita wuta wadda ƙasar Masar ke jagoranta shine kawo ƙarshen yaƙin baki ɗaya, ba wai batun ci gaba da tsare wasu daga cikin fursunonin yaƙi wanda ƙasar Isra'ila ke kirarin ci gaba da yi ba. Osama Hamdan ya furta wannan jawabi nasa ne a yayin wata zantawa da aka yi shi ta kai tsaye a kafar Arabiya TV, wanda ya bayyana cewa tattaunawa da masarautar Masar ta shiga domin tsagaita wuta ba wai tsagaita wuta ba ta wani tsawon lokaci, face kawo ƙarshen yaƙin baki ɗayansa. Hamdan ya bayyana cewa babu wata yarjejeniya da aka kulla ta cewa za a yi musayar fursunoni ba tare da kawo ƙarshen yaƙin ba, inda ya bayyana cewa zaman da suka shiga a Qatar, ma'ana zaman da suka shiga a Masar, zama ne domin kawo ƙarshen yaƙi baki ɗaya, kamar yadda ya furta wa manema labarai. Osama Hamdan ya bayyana cewa Hamas ta ƙalubalanci wannan shiri na matakin tsagaita wuta kuma tana kallon sa a matsayin kawo ƙarshen yaƙi ne baki ɗaya, domin kawo ƙarshen yaƙin da ya kashe dubun dubbatar fararen hula, ba wai tsagaita wuta na wucin gadi ba. A ɓangare ɗaya, masu shiri da shiga tsakani suna ganin wannan mataki na ƙungiyar Hamas ka iya ƙara zafafawa gurin matsawa ƙasar Isra'ila lamba akan sakin dukkanin fursunoni ko kuma ma'ana akan janyewarta na sojojinta baki ɗaya daga yankin Gaza kafin a kai ga sakin fursunoni. Cewar jami'an ƙasar Masar da kuma Qatar, matakin na farko ya haɗa da tsagaita wuta nan take tare da janyewar sojojin ƙasar Isra'ila daga dukkan yankunan zirin Gaza tare da ayyana sakin dukkanin fursunoni, amma sun bayyana cewa ba hakan ba yana nufin kawo ƙarshen yaƙin ba ne baki ɗaya. Dai sakamakon siyasa yana nuna cewa wannan sanarwa ta Hamdan na baya-bayan nan ka iya kawo wargajewar shirin biyo bayan abin da ayyana cewa saki kawo ƙarshen yaƙi baki ɗaya, wanda aka ayyana cewa shirin zai fara aiki a ranar Litinin, amma matuƙar ƙasar Isra'ila ta kawo tirjiya akan abin da Hamdan ya furta na kawo ƙarshen yaƙi ga baki ɗaya, ana ganin lamarin ka iya samun cikas ko kuma ya lalace baki ɗaya. Daidai masana na hasashen cewa wannan al'amura fa da ke ƙara gudana yana nuna tsantsan rashin yadda daga ɓangarorin guda biyu, wanda har zuwa yanzu an gaza fayyacewa shin tsagaita wuta ne na wani lokaci domin sakin fursunoni ko kuma kawo ƙarshen yaƙin ne ga baki ɗaya, yayin da kowanne a cikin ɓangare biyu akwai abin da ya riƙa a ɓangarensa.